Wannan sunayen tabbas idan har duk wanda aka zo kan sunansa ya riƙe lazimtar wannan sunaye na Allah Subhanahu wa Ta'ala da ake fitarwa wajen samun waraka idan babu lafiya a jiki, ko kuma ƙofofin samu ne suka toshe, ko kasuwa ce ba ciniki, to insha Allahu ta'ala za a samu dafa'i da jalabi alfarmar Sayyidina Rasulillah. Mata, ku yi haƙuri, muna nan zuwa kan sunayenku kamar yadda ne muku bayani, abin ne ke tafiya a kan layi. Kuma da fatan za a mana afuwa idan har mutum ya yi magana ta WhatsApp ya ga bai samu amsar abin da ya tambaya ba. Haka zalika waɗanda muke da wani issue da su, so suka yi magana ta WhatsApp ɗin suka ga ba mu maida musu ba, da fatan za su yi haƙuri saboda a WhatsApp ɗin ya ɗan sami matsala. Ya ɗan sami matsala. To kuma tunda wannan ita ne number WhatsApp ɗin namu, dole za mu jira lokacin da kamfanin WhatsApp za su gyara mana, tunda mun yi complain. So kaga ba damar kuma mu ƙara buɗe wani WhatsApp ɗin, domin wannan number in kuka duba duk jikin sirrikanmu ita ne. Idan mun buɗe WhatsApp da wani number kuma wanda muke da contact da su akan wannan number, kaga su ba za su ba lalle su sami wannan sabon number da zan buɗe ba. Shi yasa ba za mu buɗe wani WhatsApp ɗin ba. WhatsApp ɗin da aka san mu da shi ɗin nan dai shi ne. Mu yi haƙuri insha Allahu zuwa lokacin da kamfanin WhatsApp za su gyara mana wannan mushkilan da aka samu. Yau in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda, za mu yi bayani akan Ismullahi al-Azim na suna Sulaiman. Na suna Sulaiman. A Ismullahi al-Azim, ko in ce kun fayakun da yake tasrifin komai akan suna Sulaiman, yanda za ka yi ka sami ciniki, ka sami dafa'i, ka sami jalabi, ka sami tsari da kariya da lafiya a jiki da duk wani abu da ka sani, duk girman buƙata a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So wannan ita ne, su ne sunayen nan guda biyar da za ka lazimta. Suna Sulaiman yana da harafi guda biyar, to kowanne harafi ga sunan da ake ɗauka nan a yi laziminsa. Kuma a ɓangaren abjada 191 shine adadin suna Sulaiman. Saboda haka, insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka saba yin bayani, ko da bayan sallar asuba ne sai ka yi wannan aiki. Gashi nan yadda za ka yi, ya Salamu, ya Latifu, ya Allahu, ya Muhaiminu, ya Nuru. Za ka iya yin su daban-daban ko ka yi su a jere. Idan daban-daban ne, za ka karanta ya Salam, ya Salam 191, ya Latifu, ya Latifu 191, ya Allahu, ya Allahu 191, ya Muhaimin, ya Muhaimin 191, ya Nuru, ya Nuru 191. Ko kuma ana haɗewa a yi a tare, a rinƙa cewa misali, ya Salamu, ya Latifu, ya Allahu, ya Muhaimin, ya Nuru, ya Salamu, ya Latifu, ya Allahu, ya Muhaimin, ya Nuru, ya Salamu, ya Latifu, ya Allahu, ya Muhaimin, ya Nuru. Sai a yi 191. Kamar yadda muke da faɗi a koda yaushe, ana rinƙa yin sadaka, kuma kafin a fara a yi wa Annabi salati, idan an gama a yi wa Annabi salati, addu'a gabanta salati, bayanta salati, Allah baya mai da wannan addu'ar. Kuma in dai an zo kan sunanka kai wannan aiki, alfarma Annabi da Alƙur'ani, za a ga abin kamar yankan wuƙa. Duk abin da kake gaya maka wahala wajen mallaka ko zai yi wuya, kana ga abin kamar ba za ka iya mallakarsa ba, za ka mallake cikin yardar Allah. Ko menene shi, ban yanke maka in ce maka abu ɗaya ba, ko menene, ba kuɗi ba, ko menene cikin yardar Allah, matuƙar ka roƙi Allah da wannan Ismullahi azim na sunayenka, to za ka ga abin mamaki. Waɗanda suke jarrabawa suna ganin yadda suke samun biyan buƙata.
Amma kada a manta a rinƙa saka mu a cikin addu'a, da mu da waɗanda suke neman du'a'i a gurinmu, a rinƙa saka mu cikin addu'a, Allah ya biya mana buƙatun baki ɗaya. Idan da masu buƙatar sabulu na wanka ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka, hayaƙi na ɓangaren dafa'i, hayaƙi ɓangaren jalabi, hayaƙi ɓangaren mallaka, da maganin sanyi, HIV, da dai sauran cututtuka, hawan jini, basir da sauran cututtuka irin su ciwon zuciya, da wanda lokaci ma bai ba mu damar bayyanawa ba, ko kuma ba mu samu damar faɗin su a nan ba, to a iya yi mana magana ta nambar mu ta WhatsApp ɗin insha Allahu ta'ala. Za a samu cikakkun amsoshi cikin yardar Allah. In ma wasu shawarwari ake buƙata, za a iya mana magana ta WhatsApp. Haza wassalam, na barkula.